Hatsabibin ɗan bindigar wanda aka fi sani da suna Awalun Daudawa, an dai ce ɗaya ne daga cikin jigajigan jagororin 'yan bindiga da suka addabi al'ummomin jihar Zamfara, Sokoto da Katsina. Suna kuma zaune ne a dajin Dumburum da Gidan Jaja kan iyakar Zamfara da Katsina. Awalun Daudawa shi da wasu abokan sabgarsa su biyar sun dai sanar da sun tuba sun bar wannan mugunyar sana'a, inda ma suka hannunta tarin makamai ga Gwamna Bello Muhammad a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Tubabbun 'yan bindigar waɗanda kowannensu ya rantse da Alƙur'ani mai girma sun sha alwashin cewar su da wannan mugun aiki har abada, tare da neman yafiya daga al'umma.
Duka yaƙin da ake yi a duniyan nan ban taɓa jin zuciya na ya karyo ko ɗaya rana ba. Amma Allah ya tashi raba ni da abun, na ji zuciyata ba ta buƙatar wannan abu. To don haka shi ya sa na kawo kaina da makamaina don su ban roƙi jama'a arziki, abubuwan da na yi kurakurai to a yahe mani.
Kuma saboda yadda da ya yi da tubar shi ya ce bai so ya koma daji, gwamnati ta yarda ya zauna duk inda ya ga damar zauna tun da dai ya tuba da abin da yake. Don haka muna ƙara kira ga al'umma, duk wani masoyin jihar Zamfara to ya taho a haɗa hannu da shi domin mu samu zaman lafiya tabbatacce.
Tun farko kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar Zamfara, Alhaji Abubakar Muhammad Dauran, wanda ya gabatar da tubabbun 'yan bindigar ga gwamnatin jiha, ya jaddada cewar shirin sulhu da Gwamna Bello Muhammad ya bullo da shi shine hanya mafi sauƙi ga kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi jihar nan tsawon shekaru. Makaman da tubabbun 'yan bindigar suka miƙa dai sun ƙunshi miyagun bindigogi, ciki har da 20 ƙirar AK-47 da wasu bindigogi na musamman guda biyu da tarin albarusai, waɗanda kuma daga bisani Gwamna Bello Muhammad ya hannunta su ga kwamishinan 'yan sanda na jiha, CP Abutu Yaro.
We have done our work.
Idan dai ba a manta ba, ko a makon jiya sai da gwamnatin jihar Zamfara a irin wannan yanayin ta karɓi wasu hatsabiban 'yan bindiga guda bakwai waɗanda su ma suka rantse da Alƙur'ani mai girma, suna masu tabbatar da cewar sun tuba sun bar wannan mugunyar sana'a. Jamilu Ibrahim Gusau,